Suna siyar da data ne mai rahusa akan farashi mafi sauki, sannan kuma gaba ɗaya datan nasu 30 days ne validity ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, gashi nan 500 MB akan naira 120 za a siyan ma, 1 gig kuma 200 da naira 40. Gashi nan suna da farashi mai kyau sosai, mai rahusa. Ya kamata kai ma ka zo ka shiga cikin wannan tsarin domin kai ma ka kwashi wannan garaɓasa. Assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel ɗin mai albarka, Usainil Khair Tech. Yau na zo muku da wani bidiyo akan yadda zaka siyi data mafi sauki mai rahusa daidai da aljihunka ba tare da ka sha wata wahala ba. So ta wannan site ɗin, idan na nuna yadda zaka yi rijista kuma kai rijista, insha Allah zaka inga siyan data mai sauki, kuma sannan zaka iya yin business ɗin data daga yanzu zaka iya farawa. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu cikin bidiyon. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin, kar ka manta ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Ku duba description na wannan bidiyo, na ajiye link ɗin wannan site. Kana taɓa link ɗin, directly zai kai ka inda za ka yi rijista kamar haka. To ni da yake link ɗin nawa yana cikin WhatsApp, kana taɓa shi kamar haka zai kai ka inda za ka yi registration. So kafin kai registration, akwai wani bayani mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka karanta shi sannan ka fahimce shi. Wannan tsari akwai active subscribers wanda za su inga samun 7 gig, sannan kuma za su inga samun 1 gig data kullum. A 7 gig ɗin nan zaka inga samun ta duk wata, sannan kuma 1 gig kullum, sannan kuma zaka inga siyar da data akan farashi mai sauki, sannan kuma zaka inga samun discount idan ka zo siyan bill ɗin wuta. Duk dai ga wasu tsarika nan sosai wanda idan kuma ka biya naira 2,000 shine kuɗin registration. Bayan ka biya wannan registration ɗin shine zaka samu access da wa'incan benefit masu yawa. Bayan ka gama fahimtar site ɗin sosai kamar yadda na yi maka bayani, sai ka zo ƙasa kamar haka ɗin nan. A nan ne zaka rubuta email ɗinka. So kamar yadda kuke gani, na ce zaka cike email ɗinka da kuma number wayanka da kuma username ɗinka da kuma full name ɗinka, sannan kuma a ƙasa akwai referral. So gashi nan za ku ga na sa Hamisu, na sa sunan shi, na dai yi masa cike cike kamar haka. Kai ma ake buƙatar zaka cike. Sai nan kuma akwai select payment method, ta inda zaka biya kuɗin naka kenan. So ta inda zaka biya kuɗin naka hanya biyu ne zan iya cewa: akwai coupon code, sannan kuma akwai online payment. So idan ka shiga select payment method ɗin nan, idan ka zaɓa akwai coupon, akwai online payment. Shi wannan coupon ɗin, akwai coupon da ake siyarwa a Dataway, shi ma 2,000 ake siyar da shi. Duk wanda yake buƙata, zan ajiye namban waya na sai ya mun magana, zan siya masa coupon. Idan kuma yana so in masa rijista ma zan masa, sannan sai ya fara harkar nan ba tare da ka samu wata matsala ba. Insha Allah za ka fara siyar da data, ko kuma in ce za ka fara siyan data mai rahusa. In ka ga dama ka siyar, in kuma ka ga dama ka inga yin using da ita a kankin kanka. So idan misali baka so a maka registration da coupon din, ma'ana sai ka shiga online payment ɗin nan. Idan ka shiga online payment, a nan ne za ka samu wannan, za su ce maka ka sa musu da nambobin bayan ATM ɗinka, ka juya shi, akwai wasu nambobi za su tattambaye ka, sai ka cike musu, sai su zari kuɗin da kansu. So amma mafi sauki gaskiya online payment ɗin nan, ya kamata mutum kawai ya bi ta coupon ɗin nan. Idan ya shiga ta coupon ɗin nan kamar yadda kuke gani, yanzu already na sai coupon, gashi nan na ɗora shi a nan. Ina ɗorawa a nan ɗin nan, za ku ga na shiga, na yi successfully, na yi register, to ba tare da na sha wata wahala ba. So amma wancan ana ɗan iya samun matsala idan ka fiye sa ATM ɗinka kana ta cike cike a online. So akwai fake online, za a iya fake site, wani sa'in karka je ne ka sa aje a kwashe ma kuɗi. To wannan gaskiya hanyar ita ce mafi sauki, wannan coupon ɗin. Idan kana buƙata, zan ajiye namba na, sai kai mun magana ta WhatsApp, sai a siya ma coupon, a yi maka registration successful. So a nan gurin da kuka ga ɗigo ɗin nan guda huɗu, a nan ne ake buƙatar ka sa password.
So kamar yadda kuke gani, gashi nan na zuba password ɗin gaba ɗaya. Idan kuma ka yi ƙasa ɗin nan, zaka ga akwai wasu dokoki na password ɗin. Dole ka ya kasance password ɗinka akwai different character, ma'ana irin su hash da star da sauransu. Akwai kuma lower case, akwai capital letter, akwai number, akwai special character. Dole sai ka tabbatar akwai wa'innan sannan password ɗinka zai karɓo. Bayan ka gama, sai ka zo ka taɓa alamar subscribe ɗin nan kamar haka. Kana taɓa alamar subscribe ɗin nan, zai wuce kai tsaye domin registration ɗinka ya successful. So idan kuka ga ya baku irin wannan matsalar, ma'ana "the username was already has been taken", to ana buƙatar username ɗin naka ka zo ka ɗan sauya wani abu, saboda kun san Ibrahim ba guda ɗaya bane ba. Sun ce an yi amfani da wannan suna, sai ka zo ka ɗan seta shi, misali Ibrahim 10, sai ka taɓa alamar subscribe. So idan ka ga bai wuce ba, ya ƙara baka wannan matsalar, akwai abin da baka cike ba kamar haka, sai ka zo wajen nan ka taɓa tick ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka ƙara taɓa subscribe. Kai tsaye za ku ga ya ce maka "Please set up your PIN to continue with your transaction." So abin da ake buƙata a nan shine za ka zo bayan ka sa password ɗinka, sai ka zo ka sa PIN wanda za ka ci gaba da yin transfer da shi, wanda za ka inga tura data a kowane layi. So a nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na sa pin ɗin, sannan kuma za ka ƙara maimaita shi. Bayan ka gama, sai ka zo ka taɓa set up pin ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, gashi nan "Password successfully changed", ma'ana na sauya password ɗina wanda zan inga yin transaction ba tare da na sha wata wala ba. Wannan shine sabon wallet da aka buɗe, ko kuma na ce registration da aka yi. Kai ma haka za ka yi idan kana so ka yi register da kanka. Sannan akwai bonus ɗin data da suke bayarwa, gashi nan 200 MB. Sannan kuma bayan haka, idan ka shiga inda ake siyar da data kamar haka, za ku ga farashin su mai rahusa ne, ya bambanta gaskiya da farashin da ake wannan. Idan ka tashi, gashi nan MTN, kana so za ka siyar da 1 gigabyte, sai ka shiga select, za ka shiga nan gurin kamar haka. Bayan ka zaɓa, gashi nan za ku ga 500 MB za a iya siyar da ita 120. Gashi nan 1 gig ma za ka ga amount ɗinta, sannan kuma 2 gig gashi nan za ka ga yadda ake siyar da ita. So ta wannan hanyar, insha Allah, za ka inga siyar da data ba tare da ka sha wata wahala ba, sannan kuma za ka iya business ɗinka cikin kwanciyar hankali. A gaskiya 1 gig ɗin ana siyar da ita ne daga 300 abin da ya sama, sannan 2 gig ita kuma ana siyar da ita ita ma daga 600 abin da ya sama. To kaga idan ka riga ka seta. So kamar yadda kuke gani, bayan ka zaɓi MTN haka, ka zo kana so zaka siyar da data MTN, gashi nan 1 gig zaka ga 200 da naira 40 suke bayar da ita, kuma kwana 30 ne validity ɗinta. Ita kuma 500 MB 100 da naira 20 ake siyar da ita. To a gaskiya a yadda ake siyarwa a cikin gari haka, za ga 1 gig ɗin ana siyar da ita sama da 300. To kaga idan ka siyar da ita 300 ko 300 ka siyar da ita, kaga ka samu wani abu. Ana siyar da ita daga 300 abin da ya kai sama, babu yadda dai gaskiya ba a karɓa. Sannan ita kuma 500 MB ana siyar da ita 120 yawa. Idan kuma siyarwa za ka yi, ana siyar da ita babu yadda gaskiya ba a karɓa, saboda wasu har 200 ma suna karɓa a ita wannan ta 120 ɗin. So a nan ne za ka zo ka rubuta namban wayan da kake so ka turawa. Nan kuma a nan ne za ka zaɓi amount ɗin. Kana gama, za ka taɓa proceed ɗin nan. Bayan ka taɓa proceed, a nan ne za su gaya maka cewa ka sa pin ɗinka wanda kake transfer. Kana sa pin ɗin, directly data za ta je wa wancan wanda ka tura. Sannan kuma akwai wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda nake so ka sani kafin kai registration ɗin nan. Abin da nake so ka sani shine kafin kai registration ɗin nan shine idan wannan 2,000 da ka bayar kuɗi ne kawai na registration, amma bayan 2,000 ma fa za su buɗe maka banki a wani banki da ake cewa Providus Bank. Wannan bankin shine zai zama kamar wallet ɗinka. A nan zaka inga sa kuɗin da zaka inga yin wannan business ɗin. Sannan za su baka 200 MB, ok, 2000 MB kyauta. Sannan 2000 MB ɗin ma zaka iya sayar da ita. Idan kana so zaka sayar da ita, sai ka zo ka taɓa request data ɗin nan. Bayan ka taba, a nan ne zaka zaɓi 500 kake son tura ko 1 gig. Kana tabawa, directly nan zaka zo ka rubuta namban wayan mutum. Bayan ka rubuta, sai ka zo ka taba alamar nan ta submit. Bayan ka rubuta, ka taba submit ɗin nan, directly zaka ga data ta je wa wancan wanda ka tura wa.